إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Suratul Asri. Suratul Asri summiyat hadhihi sura bi suratul Asr. Liqasamillahi bihi, saboda Allah ya rantse da zamani fi matala'iha bi qawlihi wal asr. Wa waradat tasmiyatuha bi hadha al ismi, kiranta da wannan suna ya zo fi ma ja'a min kalam ibn Abbas radiyallahu anhu. قال نزلت سورة العصر بمكة. أورده السيوطي في الدر جزء تقص شافي دريشي دا 21. To سورة العصر مكية أو مدنية، وهي ثلاث آيات. Ita ayoyinta uku ne. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da take shiryatarwa, ainihin take shiryatarwa, annahayu an tadai'il umr, hana tozartar da rayuwa. Mutum ya tozartar da lokacinsa, ya tsiriya wace ya wace marasa amfani. Mutum yau za ka yake mutum sai ije ya wune wuni su kutum ba komai a ciki, zan zo mu wuni. Har ma 'yan zamani mutum ce to zan kawo ma ziyara, ya sa matarsa ta yi wanka ta yi kwalliya, ‘ya'yansa su yi wanka su yi kwalliya, muna zuwa rana kaza. Shi kuma shi ma ya sa ‘ya'yansa ranar su yi wanka su yi kwalliya, matar ta yi wanka ta yi kwalliya, ainihin a dafa abinci, wane na zuwa. Su je su wuni, yara su yi wasa, su yi menene, a ci abinci, a sharalle, a kwatalle. So daga nan yamma a watsi, kuma an yi zumunci, an yi zumunci, an yi zumunci, an yi wannan shi ne zumunci. Wani fa'ida aka fa'idanci juna. To an hana irin wannan tadai'il waqti. A kullum awoyinka ya kamata ka san nawa ne, ka san na nawa ne na bacci, na nawa ne na nazari. Amma kakka yadda ka yi wa waya lokaci. Lokaci kaza za ka buga wayoyi, ba za ka buga wayoyi. Duk lokacin ka a aure yake, ballantana a ce ba ka je makaranta kawai ka dinga buga waya ba iyaka. Aina za ka biya. Allah sai maka hisabi akan wannan waya. Kafin su masu makarantar kuma su sallame ka. Kafin su sallame ka. So daga nan dukkan lokacin ka ya kamata ka yi timetable ɗinka awa 24. Zan yi kaza daga lokaci kaza zuwa kaza. Kaza zan yi daga lokaci kaza zuwa kaza, kaza zan yi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kaza zan yi. Sannan ya zama ka sa ido akan hawa ta inda za ka fisge wani lokacin ka ƙara lokacin alheri. Ka ƙuncino daga nan ka ƙara wa nan, ka ƙuncino daga nan ka ƙara wa nan. Kai wani abun ban ka gan shi fake-fake ka kashe shi kawai kamar yadda shi na alheri. Kaga yanzu kamar irin su mu tun da shekarun mu sun kai haka, tun da ko wani abun ɗin yanzu bai da amfani sai ka kashe kaza kamar da shi na alheri, ka kashe kaza kamar da shi na alheri, in dai mara amfani ne. Daga nan a ci gaba da gyara rayuwa kafin ta Allah ta kasance. An hana zubar da lokaci fi gairi ta'atillahi. Shine ai kaga Ibn al-Qayyim na cewa ida'atul waqti ashaddu min al-maut. Asarar lokaci yafi asarar mutuwa. Don ka mutu ba wata matsala, kwananka ne ya ƙare. Mutuwa takan raba ka da iyalanka. Idan ka riga ka mutu ba a yi maka hisabin don me za ka mutu, daga yanzu za a baka laifi, ka yi laifi ka mutu. Ba a tambayan ka wannan. Ya raba ka, ya tsinke ka daga iyalanka, ya tsinke ka daga ibadodinka, ya tsinke ka daga kaza, amma ba a rubuta maka komai na laifi saboda ka mutu, tunda mutuwa ce Allah ya kaddara maka ita. Haka nan ba a baka ladan komai saboda ka mutu, sai dai ladan aikace aikacen mutuwan irin yadda ka cika. Amma duk awa sai maka hisabi a kanta. Duk awa, duk wuni, duk kwana, sati, mako, watan, shekarar.
Shekarunka duk sai an maka hisabin su. Ashe kenan mutuwa ta fi sauƙi daga asarar lokaci. Tunda in ka mutu, ka je ka mutu ba ce don me za ka mutu, tunda ka mutu ka yi laifi, ka ji a rubuta ma zunubi, amma lokacin ka kuwa in yi tafi a banza za a rubuta maka zunubi. Za a rubuta maka zunubi a kansa. In ka tashi za ka je waje kaza sai ka auna wacce fa'ida za ka samu. In ka ga ba fa'ida, ka yi mai fa'ida ka bar wancan, ka bar fudulu, kada shaiɗan ici riba da kai. Ya zama ka je kai abun da bai da amfani. To Allah ka gane da mu, ba abun da Allah bai gaya mana ba. Qur'ani tibyanun likulli shay. Har wannan sakacin da muke gashi nan ga abin da da dai asara kai asara lokacin ka kwanda ka mutu. To yanzu baka mai da a gaisuwa nan sai ka samu fudulu. Assalamu alaikum, gajiya, lafiya kaza, lafiya kaza, ya kaza kaza, ya kaza, ce kai malan kauce. Ya ishe kaka. Ko Malam Musa. Dole mu ya zama ainihin lokacinsa ya matsa shi kada yadda ya tafi a fudulu a banza. Tunda na banza mun gama asaran wancan. Ba zai dawo ba, kuma ba mai kufan maka shi. To dan wannan dan wanda aka rage shi ma za ku halaka mana shi? Eh? Dan wannan wanda za mu samu yanzu ta bakin dan wannan mu tsitsinta mu tsitsinta mu kakkalata, ai kwanda mutu yi bacci ma. Tun dan kai baccin nan ka samu ka dan huta, kila in ka tashi za ka yi dan abu mai dan auki. Ko abu za ka yi wa za ka yi musu mai dan aminci. A kan rabi da rabi, kan bacci rabi, gajiya rabi, kana yi, kana hamma, kana wane ne, to kaga ba biyan buƙata sosai. To lokaci na da kima. Lokaci na da kima. Akwai wani lokacin da saboda lokacin ne zai sa kawo mota. Domin menene? In ka auna ka je a ƙasa za ka ci lokaci kaza. In ka tafi akan abun hawa za ka samu, ba don ka huta ba, don ka samu ka cimma lokacinka. Ka je ka dawo da risab in akwai sauran lokutanka. Makkiya ko kaza. Mawdu'uha shine ainihin magana tadai'ul umri fi ghairi ta'atillah. Shi kuma malam yake cewa fa faftutihat ti sura. Sura ta fara bi qasamillahi, da rantsuwan Allah bil asr. Allah ya rantse da zamani. Ashe zamani na da kima. Da wanda ya halaka a zamani ya halaka, wanda ya shirya da zamani ya shirya. Lokaci ne amfani da shi wajen da'a ga Allah sai ya tsira. Lokacinsa ne ya amfani da shi wajen ainihin saɓon Allah ya halaka. Asara yau asara ba irin asarar lokaci. Asara kuɗi ana iya kofe su. Amma kaga jiyan nan yau yaushe? Yau Lahadi dai mun shiga Lahadi. To kaga yanzu Asabar ta wuce. Duk duniyar nan in muka taru mu dawo da Asabar an gama asarar ta. Ba wanda isa dawo da Asabar. Asabar ta wuce. Amma kaga yanzu kana da 1,000 ka ta faɗi, wannan ce ga 200, wannan ce ga 100, kafin a jima kila har riba ya kaci. Kuɗi ne wannan an sai dama da su, amma wancan ba mai dawo maka da shi. Jiya Asabar ta riga ta wuce, in ka samu ka samu, in baka samu ba baka samu ba. Yanzu fankon akwatin na nan kamar yadda aka yi shi, akwatuna akwatuna na nan zero a ciki, baka da komai a ciki. Fa subhanallah. Wa huwa zaman alladhi yantahi ilaihi amrul insan, inda rayuwar ɗan adam ke isowa. Almustamili ala alajaibi, wanda rayuwar nan ta tattara kan abubuwan ban mamaki. Wal ibari, da wa'azi addalati ala qudratillahi, mai nuna ikon Allah. Yau kake da shi amma jiya ta wuce. Kaga yau muna Lahadi. In ka tsaya ka yi amfani daga yanzu Lahadin wunin daren yanzu na ce maka ɗan adam yi aiki. Ni ba taɓa zuwa duniya ba sai wannan daren da muke da shi bai taɓa zuwa ba. Gobe ba shi zai dawo ba. Na wannan ba zai dawo ba. Ina ce yi ɗan aiki zan maka shaida. Idan na wuce ba abu da zan kai maka. In daga nan ka tashi ka tafi hirarka, ka tafi menene, ka cuci kanka da kanka. Wunin daren nan zai je ce bai komai ba. Ya ebo akwatunan ka ya zube inda zai kai, ba ka da komai a ciki. To mu yanzu abun da aka zube mana ya riga ya wuce. Wallahi ko yara ko tsaya ku yi aiki. La'alla Allah ya mana gafara ta dalilin nuna muku aiki.
Ko ku yi amfani da lokacin ku, mun faɗakar mun samu ladan faɗakarwa, amma muka faɗakar kuka je kuka bi mu haka. Kuma kuka je kuka lankwabe. Shi kenan mun yi asara, duka mu tarkata mu tafi inda ake tafiya. Ala qudratillahi wa hikmatihi ala anna jinsal insan, jinsin dan adam fi khasara. Eh, masa ko lokacin na iya ishe mu asara. Yanzu in ka duba tun daren jiya zuwa wannan rana na ta faɗi, sai ka rasa ma me kai, kana ina ne. Ni dai an yi Ramadan ɗin nan an gama ne, sai nake ganin wai a ina na yi Ramadan ɗin. A duniya ko na yi Ramadan ɗin? Ko a ina na yi Ramadan ɗin? Me na yi? Ta zo ta wuce kawai haba an mansura. Wani kusanin da raguwa kullum illa man ittasafa bil awsafil arba'a. Sai wanda ya siffatu da siffa guda huɗu, wa hiya al iman. Imani kuma bai yiwuwa sai da ilimi. Wal amalu salih, da aiki nagari. Dole sai an yi aiki a amalul qulubi da amalul jawarihi. Wattawasi ma'al akharina bil haqqi, da kiran wasu wasiya, yin umarni wa wasu su yi gaskiya. Bayan mutum yana yin gaskiya, to ya kira mutane kan gaskiya ko da ba ta da daɗi. Wattawasi bis sabri, da umartar mutane su yi haƙuri. Lamurran sai an yi haƙuri. Ya abin na wannan kenan. Sai surar wal asr. Allah ce na rantse da zamani. Subhanallah. Aka sama Allah ta'ala, ka duba masu imani. Kaga mu yanzu ko a jikin mu. Ko ka duba wani da aka karanta masa fa rabbis sama'i innahu lahaqqun mithla ma annakum tantaquna. Ya kama kuka, waye taba Allah, waye ya ƙi yadda da Allah hai sai ya rantse, waye taba Allah ya ƙi yadda sai ya rantse masa. Hai, mutumin na sai shi ɗaya mace zuciyarsa ta fashe ya mutu. Muka yanzu cewa al'asri wani ma kila ɗan gengedi gengedi ke kuwa zuciyarsa mace shiru. Wannan dilala imani ya bushe, ko dama bai tsiro ba, dama bai shiga ba, yana yawo ne a gefe. Wal asr aqsama Allah ta'ala bid-dahri, Allah ta'ala ya rantse da zamani. Aw ma ba'da zawali ila al-ghurubi, ko kuma bayan goshewar rana zuwa faɗuwa lishamsi, faɗuwar rana. Daga inda rana ta goce zuwa rana ta faɗi shi ake ce masa al'asaru. Kuma al'asaru ina iya ɗaukan ma'anan zamanin gaba ɗaya asaru. Faddaru fihi al'ajaibu, shi wannan zamani yana da abubuwan ban mamaki. Min haithu tasarruful ahwali, wajen jujjuyawan lamurra, a ɗaga, a sauke, a kashe, a raya, a yi arziki, a talauce, yaro ya girma, tsoho ya mutu, haka a haihu, a mutu, a ɗaura aure, a kwanci aure. Na ɗan adam kenan. Sauran dukkan abubuwa kowanne na tafiya, wannan bai san da wannan ba, wannan bai san da wannan ba. Yadda ba ruwanmu da dabbobi namu kawai muke kallo, su ma dabbobi ainihin ba ruwansu da mu. Kowanne umma ce mai zaman kanta, umamun amsalukum. Kaga tsuntsaye ba ruwansu da dabbobin ƙasa, ba ruwansu da mu, har ƙasa suke. To in ba an yaka ba rayuwa ba za ta kyau ba. Mu nan babu ruwanmu da su, iyakacin wa'incan suna ɗiban haƙƙinsu a garin mu, mu kwashi haƙƙinmu da gare su wanda Allah ya kaddara mana. Kowanne ne an ba su littafi. Ayi ruwa ruwa ya ɗauke. Haka haka nan tasarruful ahwal. Yau gashi garin yana ta jujjawa, na ta yin dirin-dirin, ƙarshe ruwa za a yi. To wannan duka zamani ne, Allah ne ke fihi ajaib. Yanzu don mai buƙata ba zai ce wa yanzu nan nesa ba zai ce Allah ka ayi wannan muna da buƙata za mu je gangare. Ka saura wa yake magana ma wanda ma ya ce Allah ka kai wannan za mu je anguwa, ai ya ce mahaukaci ne wannan. Saboda kai kada daina ruwa? Tabbi al ahwal min as-sarra'i, da murna, wa darra'i, da ainihin ciwuka. Zai iya wa sarra'i murna duk gari, ko karaman murna, ko babban ciwo, ko ƙaramin ciwo. Ai kaga fara kada iskan nan, ai kaga jiki ya canza. An fara jin akwai wani abu a gari, dan sanye sanye ya shigo. Wasiha da lafiya, wasu kuma da ciwo.
Wal gina da samu, wal faqr da talauci. Duka wannan abubuwa ne a hannun Allah. Ba ka zargin wani ko ya talauta ka ko ya yi ma abun da ya ma. Wazzabanu min jumlati usulin ni'ami. Shi wannan zamani yana cikin ni'ima. Da zamani ake samun abun da ake samu. Wa huwa ashrafu min al makani. Ai zamani ya fi wuri daraja. Ya ka dubi zamani, ba nan ne ake samu zamani ake sallah asubahi, zamani ake sallan azhar, zamanin ne in an kai zamani kaza a yi la'asar, in an kai zamani kaza a yi magariba, in an kai zamani kaza a yi isha. Haka zamani ya zo a yi hajji, zamani ya zo a yi ramadana, zamani ya zo a yi Arfa, zamani ya zo a samu lailatul qadri, in ta wuce sai kuma baɗin Allah ya kama kai. Zamani akwai abubuwa zamani. In zamanin ka ya kare ka lallan kwashe, in zamanin ka na nan kai ta kara kai dan. Fa qasama Allahu bihi. Allah ya rantse da shi likaunihi ni'matan khalisatan la aiba fi. Ni'ima ne zalla babu aibi a cikinsa. Innamal khasiru tababbe wal mu'ibu al insan. Al insanu huwa al khasir huwa al mu'ib. Wa qila al asru aw wani qaulin in an ɗauki la'asar salatul asr. Sallar la'asar ce ake magana da ita Allah ya rantse da sallar la'asar. Li'annaha salatu wusta don ita ce fiyayyar sallah a wani kauli. Ga hadisi akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 6396, Muslim hadisi na 1453. Min hadisi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qawluhu sallallahu alaihi wa sallama mala Allahu quburahum wa buyutahum nara. Ya Allah ka cika kaburburan kafiran nan da wuta, ka cika gidajen kafiran nan da wuta, kama shagaluna an salatul wusta, kaman yadda suka ɗauke mana hankali ba mu fiye sallah ba yau. Sun da rigingimun faɗa da sauransu ya sa ran nan ba ila asar ba, har gari dare yayi hatta gabati shamsu wa ya salatul asr. Ala ayyati halin wa biha takhtimu fara'idun nahari, da ita ake kulle farillan rana. Saboda kana wannan kenan. To wannan duka maganganu na la'asar lokacin ne, a'a sallar la'asar din ne, a'a abubuwan ban mamaki ne na ciki duka, kuma zai iya yi wa al'asar ɗin nan guda ɗaya tara su duka. Sannan jawabin wannan rantsuwa tunda an ce wal asr, me Allah zai faɗi? Ainihin innal insana lafi khusr. Jinsin dan adam na cikin asara. Kaga jinsin kuda ba sa wannan asara, shanu ba sa cikin wannan asara, jinsin tsuntsaye ba sa cikin wannan asara, jinsin dabbobin ruwa ba sa cikin wannan asaran. Ɗan adam ke asara don shi aka sa bauta. Dukan rugunsumin da za a yi na tashin kiyama shi aka zo kallo, a kansa mu'azamin abubuwa suke. Wa khasaruhu wa huwa tadai'u umrihi. Asaran mutum da ake magana ɓata rayuwarsa, ɓata rayuwarsa. Yanzu misali mu'azami ba ko ɗalibai ne ba. Yanzu a tambaye ka tun jiya za a ce kenan ko jiya Asabar mai ka karu da shi? Ba ka zo karatu ne ba, gaya mana abin da ka samu daga shekaran jiya zuwa yau, kuma tsakani da Allah kakkai wayo. Da ka karu da shi. Tun daga hudowar ainihin daren jiya zuwa wuni ya to me ka samu? Abin da ka samu na ilimi tukuna, banda sauran. Ai ya kamata kana tarawa. Yau kwana na shekara na guda a Kinkinau. A wannan shekara kwana 360 ɗin nan na fahimci mas'ala ko da 360. To haka muke zaune juzafu. Go kintin kintin a gaya maka wannan ka karɓa ka aje, a gaya maka wannan ka karɓa ka aje, a gaya maka wannan ka karɓa ka aje. Ba tunanin bari ka tara su. Ana iya gaya maka abu ɗaya sau 10 baka ba san an gaya maka ba, amma ya kamata in ka riƙe shi zaka ce wannan an gaya min shi, yau sabo nake nema. Wannan na riga ya zama nawa amma na tattake shi, amma sabo nake nema. Ka daina rayuwa Joseph, kuma zo ka samu a duk shekara abu, a duk kullun kwanan duniya da abun da za ko da ba kai komai ba ka koma ka sake Tattakan wancan suran can, ka zo ka tattaki wannan suran nan, ka ƙara fa'idojin da kuma ƙwaƙwalwarka za ta baka, banda wanda malam ya rubuta, banda abin da aka gaya maka, ka sake ƙarawa. Aka ce eh, yau 17 ko ga watan kaza na samu fa'idan wal asari. Kana ma iya ka samu ka rubuta ka jera su, kana jera fa'idan kowace rana, ka haɗa na wata ɗaya, ka haɗa na shekara ɗaya, ka haɗa na kaza. Tun kana samun ɗaya biyu, wata rana sai ka samu 20. Yau ko da a ce maka kalmomi ba za ku riƙe ba, tambayar ta yi tsauri, ba za ka ce maka kalma nawa ce ta larabci, dubu kaza ba yawa. A shekara sai ka haɗa su duka. Ban fasan cake abin ka tabbatar baka manta ba. Eh? Eh, na san an yi, na san an yi, eh? 100,000. To kalmomi 100,000 kwana nawa za ka gama su? Kalmomin 100,000 kamar fa a ce addajajatu, algirgiratu, azubabu, alkalbu, rana ɗaya za ka yin 20. Ko jikinka kaɗai, jabhatu, anfu, uzunu, famu, nawa, lihiyatu, unuku, ra'asu, aljildu. A jikinka kaɗai za ka iya samun kalmomi 100. Yau ka gaba da jiki, gobe ka koma filolin nan, ka koma fankoki, ka koma kaza, kai a wata sai ka gaba idan kalmomi. Kaga daga nan ba za a layance maka wani bako a cikin dai larabci ba. Kama sai ka shekara jizafu kake. Za ka gani ai tafsir na da gayya za ka ake rufe shi ma. Ana gama sai da rufe. Ɗan ɗaiɗai ko za ka wani ya koma ya da ƙofa akan tafsirin yana bi, yana bi, yana bi, yana bi, yana bi, ya dudduba. Shine za ka ga wata rana ya biyo ka ya ce kalma kaza, kana tafi haka ake ka to kai ma tafi dictionary, kai ma tafi kace kana gudu ina dinga lokaci na. To bai da a dawo gashi da littafin ma babu da shi da abokin shi. Kaddartan yadda za ka ka nemo tafsiri. Irin wannan tafsiri ai na dole ne kawai. Na abu yana nuna mana muna tare na malamin mu ne. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya kamata duk wani Ahlus sunna a Najeriya ya haddace shi. Ba gani ban kaje Saudiya sai ce baka bala ce anta min aina, ce zan min Najeriya. To jayyidu lugatu Hausa? Na'am, ana ujayyidu lugatu Hausa jayyidan jayyidan. Idan sa uhudi ka hidaya kabira. Sai da Kwaradul Azhan ya baka fasaran Hausa cikin banza. To ai mu malamin mu ne. Shi ina ga ya burge ka, ya je ya sayo tafsirin Hausa saboda yi wa ɗan Najeriya kyauta ya ji daɗi girmama shi. Kai kuma baka san girman shi ba. Randa da za a biyo haka mai tafsirin nan na Hausa, su wane dai babu, wane ma babu, wane ma babu. Na Hausan nan. Ko kuna da shi? Idris kana da shi? Eh? Na mutane za ka je ka ɗauko baka da shi. Eh? Ko a masallacin nan babu, sai dai labirari. Abbas ce da Abbas ne ya san ya ajiye su akwai a labirari. To amma su can za ga an sai tafsirin Hausa za a girmama ka. An ta Hausawi, ce ana Hausawi. Min Najeriya, sa Uhud zan baka kyauta in girmama ka da wata kyauta mai kima. Sai ya ɗauko tafsirin Hausa i baka. In ya baka ya dinga kallon ka wace irin murna za ka yi. To in ba hankali kake da shi ba ka shi. In kana da hankali ka gani yanzu balarabe ne zai zo ita mu Hausa har ita mana murna ta masha Allah, ka sumbaci shi tukuna, ka sumbaci sunan Abubakar Gumi tukuna, ka juya sunan ka ce ah shaykhina shaykh fulan ibn fulan masha Allah jazakallahu khairan menene kaga ina murna ina kallon ka haka bata. To mu ba san kiman namu ba. Ai ko da misalin ka iya abin da ke ciki ya kamata ka sayi shi ka ajiye. Kai ma kana da tafsirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi na Hausa yana nan ajiye. Ba wai iyakacin sa ne karatun ka ba. Saboda haka nan lafi khusrin Wa khusruhu huwa tadyi'u umrihi. وذلك لأن كل ساعة تمر من عمر الإنسان دوة أوامي وچewa a rayuwar ɗan adam, imma an takuna tilka sa'a fi ta'a aw ma'asiya. Yanzu awon mu nawa a nan? Nawa muka fara? Juzafu muke. Ya kamata da yau to ya kamata ka dinga faɗa mana yanzu daidai agogo ƙarfe kaza zuwa kaza. Mun samu awa kaza, kila mu samu awa 2. To wannan awa 2 da muka samu ita ce bata tafi a banza ba. Muku duk mun gaji. Ka dubi sallar juma'a, a ce maka da za ka zo, a ce maka zo ƙarfe 10, a ce maka ka samu ka kai wajen ƙarfe kila sai da kai sallar al'asar. Sannan ka tafi idan babu rigingimu a gabanka. Gaskiya ne in kana da wasu ayyuka a gabanka ka je tafiya, amma da za ka zauna zuwa a yi sallar la'asar, kai ka dawo a yi sallar, ai kuma yanzu ne za a shiga lokacin nan da ake magana. Ka zauna zuwa magariba awa nawa, daga 10 zuwa ƙarfe 7 ake sallar magariba ko? Ka zauna ƙarfe 7, daga nan ma ka wuce ƙarshen ta sai bayan isha. To duka waɗannan ladan gabaki ɗaya suna nan abin ɗinka, awoyinka sun tafi, waɗannan awoyi za ka yi tinƙaho da su a wurin Allah. Amma in ka zo masallaci, awoyin da ka yi a waje ba a ƙirga da su, wannan sun tafi a banza. Amma awoyin da ka yi a cikin masallaci su za a ƙirga ma. Nan ne ka zauna, nan ne kuka yi, sai dai ya danganta wajen ko wani abu je kuka tattauna mai muhimmanci. Amma Allah ne ya san mai muhimmanci, shi ya san zukatan. Amma wanda yake ka same shi, wanda ka zauna kai a masallaci shine wanda ka same shi. Shi Allah ka taimake mu mu gyara. Dole kawai wannan sai dai mu ce a gyara, amma ba ma kai. Imma an takuna sa'atu fi ta'a ko aw an takuna sa'a fi ma'asiya. To ka san ko wace ce mai kyau? Ta ta'a. Fa in kanat fil ma'asiya fa huwa al-khusran allati al-bayyin al-zahir. Haga yanzu mutum zai iya kai daga magariba zuwa yanzu mutum zai iya lissafta menene wacce ce awasa ta taɓewa. In ka sake yanzu kana iya sallah a masallacin nan ka kai 12 kana surutun banza. Kaga kusan surutun ya goge wancan abin da aka samu. An yi balas da zunubin da ladan. Wa in kanat fi ta'a fala alla ghayraha afdalu. To ko da'a kake, kila wani da'an shi yafi. Dan na gan anharu din. A kuna ji? Zai ko da'an kake yi, to akwai wata da'an da tafi. Kaman yaya? Bakin ku idan na tsami. Misalin a ce maka ran Alhamis sai kai azumi, ai kaga akwai lada. Amma wanda je yi aiki ya fi ka lada. Wanda ije gona inda da aiki sosai a gona wadatacce, ko wanda je aikin addini, ko wanda ibada lokaci, wannan wanda ije aiki ya fi wanda ya azumi lada. Tunda aiki muta'addi ne, azumi ko gairu muta'addi qasir ne akan ka. Wanda je aiki ya fi wanda bai aiki ba. To haka in aiki ya taso dole ka nemi wanne ne ya fi. Ka nemi fiyayye. In ku ba haka ba sai ka kare akan mafadulu, ka bar fadilu. Mun yi wannan cikin amalul qulubi. To saboda kana wanda iya wannan kaga ɗayan asararre ne, yayi asara. Zai samu lada amma ya asara. Abunda za ka samu ainihin 27 shi kenan sai ka samu ƙwara ɗaya. In kai sallah kai kaɗai kana da lada cikakke in ta karɓu. In ku kai sallah a bayan liman in ta karɓu kana da 27. To wannan ya kamata kai. Duk kun yi azhar. Dukkan kuma su sallah ne. To amma wanda ya jam'i ya fi naka. Don haka nan kake ganin bayan Allah ba su samu jam'i ba hankalin su ke tashi. Wa in kana fi ta'atin fala alla ghayraha afdalu. Kaga shi ma asara ne. Wa huwa qadirun alal itiyani bihi, zai iya zuwa da shi wannan din. Fa kana fi'lu ghairi al-afdali, aikata ba fiyayya ba, tadayi an wa khusrana. Kai muna fa cikin asara. Fa bana da wannan ne, fa bana ina ma nake na gani fa bana bizalika Annahu la yanfakku ahadun min khusrani. Da wannan ba mai fita daga asara. Illa nadir, sai wanda ya dage. Komai ka tsaya ka duba wanne ne fiye, komai ka duba wanne ne fiye. Kai, akwai lokacin da kana ji kana gani wanda aka fin za ka yi, ba za ka yi fiye ba. Kana ji kana kallo dole ka tsaya ka ɗauki asarar. Akwai anharu an baro ku, kuma akwai wanda zai ce nan umurhu ko a kafin sama akwai na ɗaya can. Ina ga tun da salatu wusta na yi shi wanda dai bai ba umruhu fata dai wa umrihi. Wa fi hadithin sahihin akhrajahu al-hakim fi al-mustadrak, hadisi na 7846. Iktanim khamsan qabla khamsi. Kai amfani da abu biyar kafin abu biyar. Shababaka qabla haramika, ƙuruciyarka kafin tsofanka. Ka yi amfani da ƙarfinka da ƙuruciyarka kafin tsufanka ya zo. Tsofaffi ana sai dai cizon yatsa. Wa sihhataka qabla suqumika, ka yi amfani da lafiyarka kafin ciwo ya zo ma. Idan ciwo ya zo ma larɗewa za ka yi, kuma ba za a baka ladan ba. Wa ginaka qabla faqrika, ka yi amfani da wadatuwarka kafin talaucewanka. Domin kana da kuɗi talauci na zuwa. Wa faragaka qabla shugulika, ka yi amfani da lokacinka kafin ka samu aiki. Kaga kusan wannan abubuwan mu'uzamin masallacin na suna ciki. Mu'uzami. Ko ga yanzu ku musamman ku wanda kuka taso kuka zo daga wani gari, ku yi amfani da wannan daman kafin ta wuce. Za ta wuce. Kana ji kana kallo wata rana masallacin zai gagare ka. Ga wani can. Ka bari a ganka. Wala Idris ko da gaske ya gaishe. Nan yake zaune, nan ake layi da shi, duk wata karakai na da kasa da shi ake yi. Yanzu ina kallon masallacin ba zai zauna ba. Yaya za a yi, yaya za a yi malam in ce a wucewa za ka yi. Lallai ba za ka zauna min nan ba, wuce. Sabakin wani ba za ka horce ba ka zauna min nan. Saboda can ɗin kana amfani a can. An turo shi, mahaifinsa ya turo shi ne don wani abu. Ya je maza maza da ya san a masallacin shaf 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 ya gama, daga nan ya tsinko da gudu. Ya zo ya faɗo cikin masallacin po. Ce to yanzu ka kai kana da daman ka, kaga ka je ka yi karatun ka, ka je ka yi kwanciyar ka da safe ka dawo hankalin ka kwance, da rana ka zo ka wuni, har a ce ka dara ka tafi wata sagada sagada. Tun da dai ana ɗan yi, ka dawo da ranan ma. Ka zawo ka yi kaza kafin lokaci ya ƙare. Wata rana kana nan dole ka tafi, kana kallon ana karatu za ka tafi. Ga irin waɗannan wanda aka tsitsince su ɗin na kwanan aka yaye su. Mutum na karatu na kallon tafsiri, in an yi dogon tafsiri ya dinga haka, ya dinga haka, ya dinga haka. Saboda me? Ina wuce lokaci za ta kaci amana. Dole ku tashi ku tafi. Ina na garan Fulani ne ɗazu. Bacci ke ku? Yaran miskini. Shi ne an ce zai je ya kama wani aji ni kai tafiya za ka yi. To yanzu ni ina kallon zan tafi ya samu naka nan. Shi ma dole zo ya tafi. Wannan ɗan burin burin ɗin da kake yanzu zai bari ka yi amfani da shi kafin ya wuce. Can za ku koma duka. In ma mutum ya abu na ba za a ba fit da shi daga gari. Hatta inda zai zo ya gani ko Muhammad ku a kore su su ma. Kamar yadda ka to su ma duk su je su kama, ba wanda za a kora ya dawo. In ka aka kore ka aka ce ka je wuri kaza ka je ka riƙe ka kirke tofin alatsi ne za a yi ma. Dole ka tafi, musiba kuriya ta faɗa kan ka tafi kawai. Tafi kawai ka je ka riƙe. Duk kowa da ke karatu nan ka yi karatun da za ka je ka riƙe wani wuri. Ba tunanin ka me za ka samu ba, ba abin da za mu samu lahira muke so mu samu a nan wurin. Idan arziki Allah ya kawo mana fa ni'ima, in bai zo ba kansa ake ji. Haka Allah ya zaɓa mana mu mutu cikin talaucin mu.
Haka Allah ya zaba mana. In kuma ya kawo wani abu ne daga gare shi, amma dole sai dai hala shi ma in an dunkulo an dunkulo, ka yi ƙoƙari ka dukunkune, ka tattara shi, ka yi wujuji da shi, ka faɗa shi cikin musulunci ya tarwatse, shi kenan ya zama jari daga nan aka shi maka shi can lahira. To haka nan ya kamata. Ta yadda kai tuqaddimu rijilan wa tu'akhiru ukhra. Ya zama ka yi wahala, ka zauna ka waya, kuma a ƙarshe ka ƙare da neman duniya. An yi asaran karatu, an taɓe, an taɓe. To saboda kana kai amfani daga yanzu faragaka. Ka gane yanzu ba ba. Ga Yusuf nan shi ma, ka gani yana gani yaya an zaka tafi da safe a kake ji? Sai wani a tsaye za gani yana riƙe da littafin, yana tafiya yana ɗan haɗawa, yana tafiya yana ɗan haɗawa. Kai ma za ta zo ta same ka. Tsinta yanzu da yawa, tattara da yawa, ita tambaya da yawa, ka je ka kwana kana ta tambaya kana ta tayi, baka san inda matsala za ta same ka ba. Na sha gaya muku irin wannan magana, sama da mutum 100 na san sun shiga wannan matsala da zan iya faɗo sunayensu. Ga wani yanzu ba dama, ga wani yanzu ba dama, ga wani yanzu yana gari kaza babu dama a gan shi, ga wani yanzu ba dama ta so ta lai masa dama, ga wani yanzu ta so ta lai masa dama. Kuma ala tariki za ta so ta lai, kuma ka je can ɗin a taso a tawo maka, kuma ba abun, ba abun, abun duk kame kame ne. Ka ƙyale kasa kasai, ka ƙyale kaza, ka tsaya ka san littafi, ko da littafi 100 ka karanta min gilafin ila gilafin, min gilafin ila gilafi, ko a jam'i ko wani ka kai kaɗai ka tusa a gaba. A ce ka samu ko da in ko aka haɗa wannan, ko da littafi 500 ka samu ka karanta, da ƙanana da manya, to kana iya ka tafiya ka fara ainihin a caɓa kafin daga nan ka koma in ma za ka tafi karatu. Amma dai a zamanin nan yanzu a caɓan ya yi yawa. Wurin a caɓan gashi nan barkatai. Fasinja ne ga sunan ko ana suna neman don Allah kai ni gari kaza, don Allah kai ni gari kaza. Saboda haka nan faraka qabla shugulika. Kai kuma mai dan abun ka tsaya ka yi amfani da shi, kai kuma ka kira mutane wanda ba sai mutum ya zo wurin ka ya ce zan sa littafi, ya ce kai wani kana yawan banza da yawa. Ina littafin ka? Yau in ka zo cikin masallacin nan in an jima, malam sai ka tausa yaran nan. Ba kowa, su ne wannan ita da wannan, wannan ita da wannan, kowanne mai ɗan karatu ya zumbura baki fice, wannan zumbura baki fice. Sai dai a dinga ce muku Allah ya gafarta malam, Allah ya gafarta malam. Haka kawai ake Allah ya gafarta malam, ba ku tsina na musu komai ba. Wannan ya zumbura baki tafi harkokinsa, wannan ya zumbura baki tafi harkokinsa, wannan ya zumbura baki ɗauki ɗaukokinsa ya kama hira. Batalan ku taimake su. Ai ɗan masallacin nan ba sai ya ce maka biya min ba, ce kai zo nan. Ina karatun ka biya min inji. Zai zo cikin girmama ka, cikin darajar ka, ƙarshen ta ma gobe ma sai ga ina bin ka da littafi. Yau ma irin na jiya. Yau ma irin na jiya. Baka san shi ba, kuma in ka bibiya daga uwa duniya ya zo. In ka ga mutum daga inda ya bullo da ke zauna masallacin nan sai kai mamaki. Ka ga wa'annan yara amana ne su ma. A kanmu ne gaba ɗaya, ba ni kaɗai ba. Don na daina wa da kai ba ni kaɗai, dukkanmu ne amana ne a kanmu. Tun da kana da abin da za ka ba su. Ba su kai hankalinsu cewa ne biya mana ba. Wasu sai an tattaro su da usulubi da hikima, maimakon ka je garin su ga suna Allah kawo maka su kusa da kai. Kowa yi abin da ke iyawa. Wafara ko sai kun bari yan shi'a na kiransu, yan bidiya na kiransu can duk gaba ɗaya su zo karatu. Tunda akwai waɗanda suka zo karatu a makaranta duk sun sangarce. Wallahi mallam duk sun sangarce. Wannan su ya je can zuwa ake fa ana farautar su a cikin masallaci na ana sa su a makaranta. Sau nawa? Ga sunan sauran makarantu da su zo su ce kai ina kai karatu, zo mu je makarantar mu akwai kaza. Zo mu je makarantar mu. Su da kansu ke dace malam mu dai mun fi so mu dawo nan makaranta. Wani an ce masa ga ɗalibai zai kai su wata makaranta saboda za a bashi 10%. Ina sane ai. Duk ɗalibin da ka kai wani wuri za a biya ka wani abu. Sai ga wannan. Ya zo karatu ne ke ya to maimakon ka zauna kinkina zo nan, kai kuma da ka kawo shi ungo kaza. Je ka kawo kuɗin kaza, je ka kawo kuɗin kaza. Neman kuɗi ake da su. To ku kuwa ƴan masallacin nan ya kamata ku yi wani abu. In ma kun ƙi Allah zai tambaye ku. Amana ne akan mu duka. Wahayataka qabla mautika, kuma ka amfani da rayuwanka kafi. Kaga dai 50 qabla 50.
So wanzur sahihul jami'us sagir. Sai na uku a ina yake? Fala Allah gairuha afdaluhu. Ka an yusalli almutanaffilu sitta raka'ati. Kaman mai nafila ya salla raka'a shida aw arba'a raka'ati. Fal aula an yatimma fi ila 13 raka'a. Mu muna da ninkin wannan. Don maimakon yanzu ka tashi kai nafila, ka bitan karatun ka yafi. Don a ce kai bitan karatun nan a yau ka samu yin ko da bakwai ɗin nan da sauran karatun ka da za ka yi bita ya fi ka zauna kai nafilar dare. Ba mun karanta shi ba jiya siru. To aw 11 raka'a kama huwa mubayyana fi sunnah. Wa kadhalika ka an tashtariya li'adi tazkirati safari ila al-hajji aw ila al-umrati wa taqulu alayka bizadi. A haka nan kaman ka saya wa wani tiket na zuwa tafiya zuwa aikin hajji ko kuma umra, ka ce to je ka nemi guzuri. Fal afdalu an tadfa'a kulla multazimati as-safari. Abinda yafi ka bashi dukkan abu da tafiyan ke buƙata hatta al'auda haddawa, wallahu a'lam. Amma muna da abun da ke ninkin wa'annan ma. Ina muke? Aya ta uku ko? Illal ladhina amanu, sai waɗanda suka yi imani wa amilus salihati. Min imtithalil awamiri, nazartar da ainihin abun da aka ce ayi wasina bin nawahi. Wa tawasaw bil haqqi, suka yi wasiya da yin gaskiya, asalin wasiya yin umarni, ay al'amru thabitu. Wa huwa kullu ma hakama ash-shar'u bi sihhatihi. Shine duk abun da shari'a ta yi hukuncin ingancinsa, wala yasugu inkaruhu. Inkarinsa bai halatta, wa huwa al-khairu kulluhu. Min tauhidillahi ta'ala wa ta'atihi, da yi masa da'a, wa ittiba'i kutubihi wa rusulihi, da yin da'a wa littattafan da Allah ya saukar da manzanninsa, wa zuhdu fi dunya, da gudun duniya. Wannan na cewa qala Shafi'i az-zuhdu tarku ma zada alal haja. Zuhdu shine barin abun da ya wuce buƙata. Wa huwa a'la min al-wara'i. A wannan fasaran yafi wara'u. Idh huwa fil halali. Tunda wannan a halal ne. Wal wara'u ka fi shubuhati. Wara'u ka bar abun da kake shakka ka koma abun da baka shakka, shine tsantseni. Amma zudu mutum ya wadatu da abin da zai ishe shi kawai, ya bar ƙari. Shikenan. Warragabatu fil akhirah wa tawasaw bis sabri. Ay ala ta'a, yin umarni akan haƙuri akan da'a, aw anil ma'asiyati, haƙurin barin saɓon Allah, wa alal ko balaya, da yin haƙuri akan tsangwaman mutum da ake. Ay annan nasa fil khusran, mutane na cikin asara. Illa man kana minhum atiyan bi hadhihi al ashiya, sai mai wanda ya zo da wayannan abubuwa al arba'i al arba'ati. Wa hiya al iman wal amalu salih wat tawasi bil haqqi wat tawasi bis sabri. Fa hadhihi al umur ishtamalat, wayannan ababe guda huɗu sun tattaro mana ala ma yakhussu nafsahu, wa huwa al iman wal amalu salih, wa ma yakhussu ghayruhu, abun da ya shafi waninsa, wa huwa tawasi bil haqqi wat tawasi ainihin bis sabri. Shi ma dai akwai nahar ku. ورد عن الإمام الشافعي رحمه الله، انظر حاشية الشهاب على تفسير البيضاوي، لو لم ينزل من القرآن غير هذه السورة، da ba a saukar da wani abu alkurani sai wannan sura kaɗai, lakafatin nasa, da ta isa mutane. A cikinta za a fitar da duk dokoki, duk wani tsari. Li'annaha shamilat jami'a ulubil Qur'an, saboda dai ta haɗa gaba ɗayan ilimin Qur'ani. Wanzur tafsir shaykhana Shaykh al-Azhar Muhammad Sayyid Tantawi rahimahullah, a wancan ajazawu ne. To shi kenan sai a tsaya a nan. Allah ke bari in duba ko na sa alama a can gaba kada a sake. Ba za a sake ba.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.